Wa qala al-akhar, ɗayan ya ce, Allahumma ya Allah, in kunta ta'lam, in ka sani, anni kuntu uhibbu imra'atan, ina son wata mata, min banati ammi, daga 'ya'yan baffana, ka ashaddi ma yuhibbu ar-rajulu nisa, mafi tsananin yadda namiji yake son mata, ma'ana irin son da yake mata, irin ƙarshen son da namiji zai wa mace. Faqalat, sai ta ce da ni, la tanalu zalika minha, ba za ka samu wannan abun da kake ne ba, hatta tudiya mi'ata dinarin, har sai ka bata dinari 100. Fasa'aitu fiha, ya ce na je na ta aiki akan wannan dinari 100n, fa jama'tuha, na tara su saboda cika burinsa. Falamma qa'adtu bayna rijlaiha, ya ce lokacin da na zauna tsakanin kafafunta guda biyu, qalat, sai tace, ittaqillaha, tace ka ji tsoron Allah. Dama ita ba son ta ba ne ai, wahala ne kawai, ta shiga wani yanayi ne na rayuwa, ta rasa yadda za ta yi. Sai ta tuno cewa wannan dan baffan nata, irin yadda yake jaraba son ta, to gara ta nemo shi, saboda ta rasa abin da za ta ce da iyalanta, mijinta ya mutu. Sai ta yi ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tafuddal khatima, kada ka karya zobe, illa bi haqqihi, in ba da haƙƙinsa ba. Ma'ana kada ka kwanta da ita ba me ba aure. Fa qumtu, ya ce sai na tashi, wa taraktuha, na batta. Ka san yayi aiki ko? Mafi tsananin son da namiji yake wa mace yake mata. Ya je yayi ta aikin kwadago, yayi ta wahala, sai da ya tara wannan kuɗin, burinsa don ya cika burinsa. Amma sai da ya zo sai aka ce ya ji tsoron Allah, kuma ya ji tsoron Allah. Ai wannan na gaske ne.